Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 8. Maman Nawwara, ina wuni? Wallahi ban kula da zuwanki ba ne, amma don Allah ki yi haƙuri. Na kama kunnuwana alamar ban haƙuri. Sai kuwa ta ce, ai ke dai kam Khairat kin shiga ukun ki da iya haɗa munafurci. Yanzu da kika saka za a yi wa su Nadiya auren dole, meye ribar ki? Ba ki da wata riba sai ta munafunci da iya haɗi. To wallahi ni dai kar ki sake gulmarki ta zo kaina. Dan ba Hajiya Kaka ba ko Hajiya wace ce a gabanta zan yi maganin ki ehe. Don ni ba kunyar wata tsohuwa nake ji ba. Idan su baba ita ta haife su, to mu ba ita ba ce ta haife mu. A nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Sosai na yi mamakin abin da Anty Hamdala ta faɗa. Na rasa me yasa iyayensu suka koya musu rashin sanin darajar mutane. Dama Hajiya Kaka sun saba yi mata rashin kunyarsu da fitsararsu. Abin yana yi mini ciwo, don duk zagin da Hajiya Kaka ke yi wa mahaifiyata bai saka ko kaɗan na raina ta ba. Shi yasa sam ba ta bari a cuce ni ko kaɗan, sai dai idan ba ta wajen. Don takan faɗa cewa wai ni ban yo mai sunan nata ba, don ni ba mutum bace mai faɗa ba. Sai ma ka yi min abu ban taɓa nuna maka ka yi min ba, sai dai in yi kuka in share hawayena. Ko mama ba ta sanin komai idan ba ni ce na faɗa mata ba. Ban sake cewa komai ba, na wuce ɗaki raina ba daɗi. Na rasa me yasa 'yan uwana suka tsane ni haka, ko don suna ganin son da baba ke nuna mini ne oho, ko kuma fifita ni ɗin da kaka ke yi ne. Don ita Hajiya Kaka babu ruwanta, ko a gaban waye sai ta nuna mini ƙaunar nan daga Allah take. Mama ce ta same ni a ɗakina lokacin na fito daga wanka, na gaishe ta ta ce, "Yauwa Khairat, ɗazu yayanki Aliyu ya zo ya ce gobe za ki je gidansa, Khadija babu lafiya, gashi kuma zai yi tafiya, kin ga sai ku zauna a tare ko?" To na ce mata, amma ba don raina ya so ba, don sam ba na son zuwa gidan babban yayan nawa, wanda shine babba a wajen mama, shine ɗan farinta. Abin da ya sa ba na son zuwa, saboda Khadija akwai ta da shegen son jiki, sannan ba ta da jan dangin mijinta a jiki. Duk da ita ma 'yar uwarmu ce don auren dangi aka yi musu. Babanta Baba Faruku ƙani ne a wajen babanmu, kuma uwa ɗaya uba ɗaya suke. Babu yadda na iya, washe gari da wuri na haɗa kayana bayan na gama gyara ɗakina har da babban falonmu. Duk sai da na gyara sannan na nufi kicin inda mama take aiki. Na samu Nadiya tana cin ayaba, sai zubar da ɓawon take. Mama kuwa ko kallon ɓangaren Nadiyan ba ta yi ba. Tana ta aikinta. Na rasa mama wace iriyar mace ce. Sam babu ruwanta da wani faɗace-faɗace, rayuwarta so simple. Babu yadda za a yi na iya yi wa mahaifiyarsu Nadiya haka, don mama bata taɓa bani ƙofar raina wani a cikinsu ba. Ni ma ko kallon Nadiyan ban yi ba, don na san neman jaraba take, na wuce wajen mama. Da fara'a na ce, "Mama, akwai abin da za a ƙarasa miki ne?" Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, "A'a, na gama komai, ɗauki abincin kaka ki kai mata. Anjima kuma boy zai zo ya ɗauke ki." In dai ka ji mama ta ce boy, to yaya Aliyu take nufi, ɗan farin mama, dan tana matuƙar ji masa kunya, don haka ko hirarsa sosai bata cika yi ba. Tsaki na ji Nadiya ta yi sa'an nan ta fita. Na san sarai da ni da mahaifiyata take yi, amma ban ce komai ba, na girgiza kaina na wuce. Ina zuwa sashen Hajiya Kaka na same ta tana kallon labaran safe a TV ɗinta. Da fara'arta ta amshi basket ɗin kayan karya kumallon nata, sannan ta ce, "Abin cikin ƙwai, lafiya na ga kin rame haka, ko wani ne ya taɓa ki? Yanzu na ɓata masa rai." Girgiza mata kai na yi kafin in bata amsa na ji sallamar Yaya Bilal. Take na ji gabana ya yi mugun faɗuwa don tsabar tsoron shi da nake ji. Hajiya Kaka ta kalle ni ta daka min harara don ta san abin da nake ji wa tsoron. Ta ce, "Ke kuma me kike yi wa wani firgita kamar kin ga wani namijin zaki?" Ɗan daidaita natsuwata na yi sa'an nan na ce, "Babu komai kaka, bari in je. Mama za ta aike ni ne." Hajiya Kaka ta ce, "Uhum. Kya ji da shi dai, don kin gan shi ne sai ki kama wani rarraba idanu kamar mujiya. Yau sojan har wani abu ne da za ki dinga tsoronsa haka? Ni fa kakan."
Ni fa kakanku na sha yi masa kuka ma akan ya kai ni barak ɗinsu don a tafi filin daga da ni saboda rashin tsoro na. Yo me aka yi aka yi wani soja? Bai yi niyyar dariya ba, amma sai da ya yi ya ce, to ke Hajiya, idan aka je naushi ɗaya za a yi miki ki baje a wajen. Ni dai raɓewa na yi a gefe kamar wata munafuka. Ya buga mini wani banzan kallo, sa'an nan ya ce, ke tashi ki fita, ni sa'anki ne da zaki zauna kina kallon bakina ina magana? Common dala, tashi ki fita, ƙazama kawai mai shegen kallo kamar mayya. Bayan fitar da kaka ta kalli Yaya Bilal ta ce, haba soja, me yasa kake damun yarinyar nan ne? ‘Yar uwarka ce fa. Ni dai babu ruwana wallahi. Kada wata rana ka zo ka ce min kana son ta. Allah ko za ka mutu ba zan baka ita ba. Da sauri ya ce, Allah ya tsare ni. Ni kuwa duk matan garin nan sai na rasa ‘yar da nake so sai wannan mai mugun halin, baƙa ƙirin kamar zunubi. Ni dai kada ki ɓata min sauran nishaɗi na. Ni na yi nai. Yana faɗar hakan ya tashi ya fita, zuciyarsa ƙal haushin Kairat. Shi fa yau ba zai iya cewa ya taɓa jin yana son wata mace ba, ballantana ma kuma Kairat da yi wa muguwar tsana. Haba Kairat, me yasa kullum ne ke nake gaya miki magana amma kamar a banza ne? Shi fa namiji da kike ganin sa, muddin kika ce zaki nuna masa so, tabbas za a samu matsala, don a ƙarshe ma sai ya ce ke ce kike son sa. Gwara ma ki saffa saffa. Don Allah Kairat, ki nutsu, ki san inda yake yi miki ciwo, don gaskiya idan ba haka ba za ki yi nadamar wannan mugun son da kike yi masa. Ni dai kin ji abin da na faɗa miki. Muna cikin yin wannan hirar ne Arman ya dawo daga makaranta, ya taho da gudu yana dariya ya ce, sannu da gida anty abin cikin ƙwai. Ɗan dukan wasa na kai masa, sannan na ce, wato ka ji Hajiya kaka na faɗa. Tana faɗa mini shine kai ma ka koya ko? Yar dariya ya yi sannan ya ce, anty, yanzu ma Uncle Bilal ya bani chocolate, kin ganta ma. Sai ya fara ciro ta a basket ɗinsa na school. Ganin duk mood ɗina ya canja, maman Arman ta ce, kai zo ka wuce uban surutu, ka je ka ci abinci, ka ce Mairo ta shirya maka zuwa Islamiyya. Da saurinsa ya ce, Umma, su Islamiyya ba za su dawo ba? Uncle D ya ce idan suka dawo sai ya zane su. Idan sun dawo ya kashe su, ba sai ya gansu ba ma. Aslamiya ta koma Kaduna da zama. Da sauri na ce, Maman Arman, daman ba za ta dawo ba? Amma na yi missing baby Soba fa. Yar dariya ta yi sannan ta ce, ai dole a yi missing ɗin shegen surutun ta da wasa. Ai dole a yi missing ɗin shegen surutun ta da wasa. Wasa nake yi miki, jiya abbansu ya ce shi fa bai yarda ta koma can da zama ba. ‘Ya'yan nasa guda biyu. Dariya na yi sannan muka ci gaba da hirar mu. Tana ƙara bani shawara akan yadda zan rage son Yaya Bilal. Abin da bata sani ba shine son Yaya Bilal na yi nisa sosai a cikin raina. Dan da na tuna ina ƙarama nake masa, sai yanzu rana ɗaya a ce in rabu da shi ko in rage son sa, ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina shiga sashen mu na tarar mama har ta gama haɗa mini kayana, ta ce, haba Kairat, daga zuwa kuma sai ki zauna, ki wuce ki yi wanka, ga kayan ki nan, amma ki tsaya ki breakfast, yanzu Muktar ya shigo ya ce zai kai ki gida. To na ce, sannan na canja kayana na faɗa ban ɗaki. Na yi wanka na fito, ban yi wata kwalliya ba dan ni ba ma'abociyar kwalliya ba ce. Idan ma har na yi kwalliyar ba ta wuce powder da lipstick sai kwalli. Ruwan Lipton na sha babu madara ya buɗa mini cikina, sannan na je wajen mama muka yi sallama. Sai ga ya Muktar ya shigo, ya sha shaddarsa mai kyau, ya yi kyau sosai abinsa. Da kansa ya ɗaukar min kayan muka fito, su Iman suna falo har da su Salimat. Kuma daman tun da batun auren su ya matso na ga sun wani jone, daman ba su saka ni a cikin sha'aninsu, ni ma ba na shiga. Ina ji Salimat tana cewa, oh Nadiya, kuna ganin abin da nake gani kuwa a cikin gidan nan? Wai yaya MK da girmansa amma ya ɗauko wa wannan kucakar trolley ɗinta. Taɓe baki Nadiya ta yi sannan ta ce, mu fa ana ganin mu 'yan iska ne, amma akwai 'yan bariki ƙwanƙwararru a gidan nan, don haka ba fa abin mamaki ba ne. Don kin ga haka, don su Inyamurai dama haka suke, kuma su koya wa 'ya'yansu wasu ma. Kuma su koya wa 'ya'yan wasu ma. Rintse idanuwa na yi ina jiyo su suka ci gaba da shewarsu suna 'yan gulmammakinsu na wuce.
Tun a mota ya MK ya cika ni da surutu. A zuciyata na ce, a dole ne ka yi surutu tun da kai lauya ne. Ya kalle ni sosai sannan ya ce, Kairat, kin tsayar da wanda kike so ne? With full confidence ya faɗi hakan, wata muguwar kunyarsa na ji. Na sunkuyar da kaina ina wasa da zara-zaran yatsuna. A hankali na ce masa a'a, gabana yana ta faɗuwa, ina jin kunyar na ce masa Yaya Bilal nake so. Sai tunani nake yi in gaya masa ko in yi shiru. Kafin na ƙara yin wata magana ya ce, good girl, ki ce ko yanzu ai free kike. Ha to masha Allah, ya faɗi hakan yana yi mini wani irin kallo mai cike da abubuwa a cikinsa. Allah Allah na dinga yi in sauka don maganganunsa ƙara tuno mini da Yaya Bilal suke yi. Sunkuyar da kaina kawai na yi har muka zo gidan ban ƙara cewa komai ba. Muna isa ƙofar gidan na fara yunƙurin fita cikin zaƙuwa. Na je murɗe murfin na ji ya ƙi buɗewa. Sai kuma na juyo na kalle sa, na ga yana yi mini murmushi. Na tsira masa idanuwa sosai. Mamaki nake yi na yadda ya rufe motar. Sai yau na kalli Yaya MK sosai. Fari ne ƙal kamar zaka taɓa shi jini ya fito. Kuma dama kaf 'yan gidanmu haka suka ce ni kaɗai ce baƙa. Haka suke, ni kaɗai ce baƙa, kuma ni ma ba wai baƙar bace can can ba. A'a, da ɗan haske na kaɗan. Kairati kenan, kina tunanin zan bar ki ki fita ba tare da na faɗa miki abin da yake damun zuciyata ba? Abin da ya daɗe yana damuna kusan shekaru 7 tun kina 'yar ƙaramar ki? To yau zan faɗa miki in huta da wannan dakon soyayyar da na daɗe ina walagigi da shi. Sai ya ɗan riƙo hannuna kaɗan. Ya kalli cikin ƙwayar idanuna ya ce, Kairat, zuciyata ta kasance tana tare da ke. Ko da ke ɗin ba kya wajen, zuciyata tana mararin son ganin ki a koda yaushe. Zuciyata tana ƙaunar ki da son ki. Ki taimaka min ki yarda mu ƙulla soyayya mai kyau da kuma tsafta wacce za ta kai mu har ga zuwa aure. Ya faɗi hakan yana kallo na da idanuwansa da suka yi jazir. Kasa cewa komai na yi domin maganarsa ta girmi ƙwaƙwalwata. Ya ce, kin yi shiru Kairat, yin shirunki daidai yake da rashin amincewarki. Wallahi in dai ba kya so na, kada ki ƙwari kanki, ki faɗa min, don a rayuwata ina son wadda take so na don mu rayu cikin so da kuma amincewa. Ya MK, ka taɓa ganin wanda yake ƙin ɗan uwansa na jini? To ba zan taɓa ƙin ka ba ni ma. Ina son ka kamar yadda kake so na. Tun kafin in ƙarasa ya kama hannuna ya mini ya ce, thanks so much Kairati. Ina ƙaunar ki da yawa. Idanuwana ne suka firfito sosai, tashin hankali ƙarara a kan fuskata. Ban sake cewa komai ba har ya buɗe min motar na fito. A tare muka shiga gidan da shi. Mai aikinsa tana falo tana goge-gogen tiles muka shiga. Ta gaishe mu muka zauna, nan ɗin ma hirar soyayya ya ci gaba da yi mini. Ni kuwa mamakinsa kawai nake. Dama haka yake? Dan a gida ba za ka taɓa tunanin haka yake ba. Ko ɗan dariyan nan bai cika yi ba. Don shi fa ko da su Amina ƙannensa bai fiye wani hira ba. A zuciyata na ce, namiji kenan, a harkar soyayya babu babba babu yaro, kowa yi yake yi. Ganin zaman namu ya yi yawa, gashi har na gaji da hirar Yaya MK, na ce masa bari in je ɗakinta, ina tunanin bacci take yi. Ya kuwa bi ni da kallo har na shiga, ai kuwa baccin take yi. Ta ƙudundune da bargo sai bacci take yi, ɗakinta duk kaya, ko ina ga kaya nan Yaya Aliyu. Ko ina ga kayan Yaya Aliyu nan da ya cire har yanzu suna wajen. Mamaki sosai abin ya bani. Dama haka Anty Khadija take da ƙazanta ko kuwa? Ba abin mamaki ba ne don mahaifiyarta ma haka take. A hankali na fita daga ɗakin na same shi a falo, na faɗa masa bacci take yi. Ya ce, ok, babu komai, ni zan tafi. Don ofis na nan yana jira na. Main compound na rako shi sannan na koma ciki. Har na juya sai ya ce, Kairat, cikin wani irin salo kamar shi kaɗai ne ya taɓa kiran sunan nawa. Don haka a hankali na ƙaraso kusa da shi na ce, gani yaya. Murmushi ya yi sannan ya ce, daga yau a daina ce mini yayan nan. Na fi so a zaɓo min suna mai matuƙar daɗi. Ɗan murmushi na yi kawai wanda bai kai zuciyata ba, na sunkuyar da kaina. Ban ƙara ko ɗago kan nawa ba, don idan na kalle shi sai in ji kamar Yaya Bilal ne nake gani a gabana. Ba wai don kama ba, a'a, tsabar son da nake yi masa ne sai nake ganin kamar duk wani namiji tamkar shi ne. Ganin ba zan ce komai ba sai ya ce, look Kairat, ni fa wannan kunyar taki cutata kawai take yi wallahi. Ni gaskiya mutum ne mara kunya gaskiya. Kin ga kuwa dole ne ke ma ki zama mara kunya don ina son A dinga bani kulawa yanda ya kamata. Dan murmushi na yi don abin nasa ma ya fara bani dariya. Daga nan muka yi sallama, na miƙe na shige gidan. Har na shiga yana kallo na, yana bakin motarsa yana shafa sajensa wanda ya kwanta luf. Wannan kuma gado ne na 'yan gidanmu. Duk wani ɗan gidanmu zaka same shi da saje, matuƙar kuwa ya fara girma to har da gemu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ma'assalam.